إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangane da wani labari da yake zagayawa na wani daga cikin tsofaffin jami'an gwamnati na Abba Kabiru Yusuf, wanda ake gaya masa Muhyi Magaji Rimin Gado, wanda na ga waɗansu daga cikin al'umma, musamman daga jihar Kano, al'ummar musulmai, waɗansu daga ciki, na gagga bidiyoyi da hotuna wanda ake yada cewa shi wannan bawan Allah ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina jin na gani tun da safe, to amma na bibiyi abubuwan a hankali har na je na samu asalin maganar da shi wannan bawan Allah ake zargin cewa wannan maganar ce ya yi, wadda ake so a lazamta cewa ita ce ya yi ɓatanci ga Annabi. To ko shakka babu, in dai wannan maganar ce wadda Muhyi Magaji Rimin Gado ya yi magana kan a hadithin Umar bin Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, na innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Lallai idan wannan hadithin ne da Muhyi Magaji Rimin Gado ya jawo, domin duk da Hausa shi ya faɗe shi, yake cewa wani ma ya yi hijira daga Makka ya zo Madina. To sai aka samu waɗansu, ban sani ba jahilci ne, a'a ba jahilci ba ne, gabar siyasa ce, rashin mutunci ne. Nan gabar da Muhuyi Magaji ya ce wani mutumi ya yi hijira, wai kurin sai aka samu waɗansu marasa mutunci suke so su lankwasa maganar. Idan ba sa sane, to lallai ni ina sanar da su cewa wannan maganar da Muhu ya ce wani mutum, ba da Annabi ake ba wannan wurin, ba Annabi ne ake magana a kansa ba a nan. Domin wancan mutumin da ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, wanda ake malaman hadithi suke gaya masa Muhajiru Ummu Qais, sunan mutumin kenan, ba Annabi ba ne, sunansa Muhajiru Ummu Qais. Duk da dai yana da wani sunan daban bayan wannan, amma malaman hadithi sun fi gaya masa wannan sunan. Wannan shine kamar irin sunan da a kusan kamar alkunyarsa kenan ko wani abu mai kama da haka, shi wannan sahabi din. Domin daga an ce in dai mutum, ko da ma ba wai malami ba, in dai mutum yana yawan zuwa gurin malamai sauraron hadisai, in dai ji an ce masa Muhajiru Ummu Qais, to ya san wannan bawan Allah ake nufi, wanda ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya magana akan sa. Duk da dai waɗansu malaman ma sun ce ba ma kwata-kwata ma wancan labarin na wannan mutumin, suka ce ba wani mutumi ma da ya zo. Akwai malaman ma da suna kore ba mutumin, amma dai muƙaddara shi Muhuyi Magaji Rimin Gado ya gamsu, ya yadda da ɓangaren malaman da suna ganin cewa wancan mutumin da ake gaya masa Muhajiru Ummu Qais shine aka yi Annabi sallama ya yi magana saboda shi. Muƙaddara haka ne, kuma hakan ne ma dan dalilin da yasa kenan shi ma Muhuyi Magaji Rimin Gado ya kawo wancan maganar, sannan ya kawo wannan misali din. Saboda haka idan waɗanda suke yaɗa cewa Muhuyi Magaji dan saboda wannan maganar ya yi ɓatanci, idan suna sane, to su sani cewa Annabi sallama ya fi ƙarfin a dinga masa irin wannan rashin mutuncin. Idan suna sane kenan. Mutum bai zagi Annabi ba, bai ɓatanci ga Annabi ba, amma kurin dan watakila cikin maganarsa ya soki siyasarka, ya soki wanda kana ganin kai kana son sa, sai ka fito kai masa sharri ka ce ya ɓatanci ga Annabi. In dai dan waccan maganar da Muhuyi Magaji yayi ne na cewa wani mutum ya hijira, sai wasu suke tsammanin wai Muhuyi Magaji wai wannan maganar da ya ta cewa wani mutum wai da Annabi yake, wallahi ƙarya kuke yi, kuma wannan ƙazafi ne. Kuma duk wanda ya lazamta wannan akan Muhuyi, to shi ba Muhuyi ne ya cewa Annabi wani mutum ba, kai ka faɗa masa. Saboda haka kai yanzu idan kana sani, kai ne kake so kai ɓatanci ga Annabi, ba Muhuyi Magaji Rimin Gado ba. Saboda haka wannan lalle yana da kyau waɗanda ba su sani ba su sani. Wannan ita ce maganar da ni na ci karo da ita, kuma ita ce ne bincike a kai, domin.
Ina gani an ce Muhuyi ya yi ɓatanci ga Annabi ana ta yaɗawa, dole na tafi ina binciken me ya ce kuma ya akai. To a nan ne sai na ci karo da wannan maganar, domin ita ce mutane a kanta ne suke gina maganarsu. Wai ya ce wa Annabi wani mutum, ƙarya kuke yi. Bai ce wa wannan mutumin na cikin hadithin Sayyidina Umar na innamal a'malu binniyat. Kusan duk malaman hadithi idan za su yi littafi suna kawo wannan hadithin a farkon babi na littafin da za su yi. Haka Bukhari yana kakkawo shi ma a waɗansu gurare cikin littafinsa ma akwai shi. A haka wannan hadithin cikin Arba'una Hadith za ka same shi shine a farko. Bayan Arba'una Hadith akwai littattafai waɗanda suke ko dai sama da Arba'una ko ƙasa da shi, za ka samu suna yawan kawo wannan hadithin a matsayin shine ƙofar buɗe littattafansu. Don saboda me? Don saboda a ja hankalin mutum kan gyara niyya, kan yin aiki don Allah da kyakkyawan niyya. Saboda haka wannan mutumin wanda aka yi magana a kansa, wanda ya hijira daga Makka ya zo Madina, saboda haka in jahilci ne ya sa waɗansu suke raya cewa wai wannan annabi ne, ba annabi ba ne ba. A'a, ba annabi ba ne, wani mutum ne wanda malaman hadisi suke gaya masa Muhajiru Ummu Qais. Saboda haka dan girman Allah, idan za a yi magana za a lazamta wani mutumi cewa ya ɓatanci ga annabi, dan Allah a dinga yin bincike mai zurfi, a daina barin jahilai da magana a hannunsu kudu suna yawo da ita. Yanzu idan ba a tsaya an fito fili an sauri an warware wannan maganar ba, kurin an ce Muhuyi wai an ce yayi ɓatanci ga annabi, idan mutum bai tsaya ya bincike ba, wataƙila in ya ga Muhuyi Magaji a wani lungu sai ya tsammanin cewa ga wanda ya ɓatanci ga annabi nan so yake ɓuya. Saboda haka sai ku sa wasu gungun 'yan daba su je su far masa, su je su wataƙila har su kai ga ya rasa ransa. Daga baya kuma sai a zo a yi nadama, sai kuma wai a zo ana cewa wai an gano abin da aka faɗa ba daidai ba ne kaza da kaza, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. An gane ko? Kiyaye daraja da kima da martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne akan kowane musulmi, amma ba ta irin wannan sigar ba. Saboda haka dai a ƙarshe, in dai dangane da wancan hadithin da Muhuyi Magaji Rimin Gado ya jawo ne da Hausa ɗin nan ya faɗa, ya ce wani mutumi ya yi hijira, wasu sun ce tunda an ce wani mutumi, kai in ba jahili ba ne kai, wane ne ya gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne ya yi hijira daga Makka ya zo Madina? In kai ba mahaukaci ba ne, kai baka karanta tarihi. To ran da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai hijira daga Makka zuwa Madina ma, in baka sani baka sani, sun taho ne tare da Sayyidina Abubakar, Allah su biyu suka taho. Ashe kenan mutum ya ce Annabi sun taho da wani mutum a misali ma, a misali in aka yi magana ka jira ka ji ko mutum yana nufin Sayyidina Abubakar ne bai gane su waye ba yake cewa wani mutum. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar hijiran ma, ran da ya taho, ranar farko ma da aka yi hijirar tare da wanda suka taho tare, shi da Sayyidina Abubakar suka taho. Daga baya sauran sahabbai suka dinga biyo shi. To daga baya shine wannan shi bawan Allah wanda Muhuyi ya ka labarinsa shi ma sai ya zo. Saboda haka wannan maganar ko shakka babu Muhuyi Magaji Rimin Gado, in dai akan wannan ne ba wata daban ba, in dai kan wannan maganar ne Muhuyi bai ɓatanci ga Annabi ba, ƙarya waɗanda suke faɗa suke yi. Saboda haka wallahi mutane mu kiyaye, idan mutum bai ɓatanci ga Annabi ba ka fito ka ce ya ɓatanci ga Annabi kuma bayan kana sani, wallahi kai ne kai ɓatanci da Annabi, kuma hukuncin ɓatanci ga Annabi kanka zai hau. Allah ya sa mu dace.